Watan wannan labari dai ba zai ma Donald Trump daɗi ba, ba zai ma wa ƙasan America daɗi ba. Wannan jirgi na America wanda take ji da shi, da shi take takama a duk duniya, ba ta da jirgin da ya wuce sa. Da wannan jirgin take kai hare-haren da ta ga da shi take razana duniya gaba ɗaya. To yanzu dai da wannan jirgin ma kai da shi ta kai ma ƙasan Iran hari, harin da ta kai ma Iran a tashan makamin nukiliya ɗinta, da wannan jirgin America ta yi amfani ta kai mata wannan harin, saboda wannan jirgin shine kawai zai iya ɗaukan wancan bomb da ta yi tafa mata, wanda bomb da ta yi amfani da shi wurin fasa wannan underground ɗin, watan bunker buster ɗin kenan. Da wannan jirgin ne kawai zai iya ɗaukan wannan girman bomb ɗin nan. To amma a yanzu China dai ta fitar da sanarwa cewa ta gano lagon wannan jirgin. China ce ta gano illan jirgin nan yanzu, don haka ta gano lagon shi. Wannan wani kimiyya da China ta binciko a kai wanda shine logo ɗin wannan jirgin kawai. To yanzu haka America na tabbata kalli ta a tashe yake, saboda yanda China take ta gano shi, to idan ta yi wasa kam China za ta iya baro jirgin nan. Kun san wannan jirgin shine zai iya tsayawa a sararin samaniya na wasu kwanaki a sama bai sauko ba, kuma wannan jirgin shine yake iya ɓoyewa cikin hazo a kasa ganin sa gaba ɗaya. Gaba ɗaya zai ɓoye a kasa ganin sa. Kuma wannan jirgin idan ya tashi sama zai iya yin kwanaki a sama bai sauko ba har sai ya gama mission ɗin shi. Watakan sai ya gama mission ɗin shi. To yanda China take ta gano logo ɗin shi, to zai ji tsoron yin amfani da shi a yankunan China, yankunan Rasha da yankunan ƙasan Iran. Watan duk wata ƙasashe ne da suke adawa da shi zai ji tsoron yin amfani da wannan jirgin, sakamakon tunda China take ta gano logo ɗin shi za su iya ɓaro wannan jirgin. Tunda China ta gano logon wannan jirgin, to zai ji tsoron amfani da ita a ƙasan Iran kuma, saboda abu mai sauƙi ne China ta ba su wani sirri da za su iya ɓaro wannan jirgin, ko ta ba ma Rasha ta ɓaro wannan jirgin, ko ita China ta ɓaro wannan jirgin in ya ce zai musu barazana da ita. Shi yasa na ce America ba za ta ji daɗin wannan labarin ba. Abin da ta kera take takama da shi a duniya, to yanzu an gano sirrinta. Watan tura ta kai bango, tura ta kai bango. Watan ƙasan Iran ta fitar da sanarwar cewa fa idan aka ci gaba da matsa mata, idan aka ci gaba da matsa mata nan ba, to tabbas za ta iya mallakan makamin nukiliya a cikin ƙasa da awa 24. Watan ƙasa da awa 24 ta ce za ta iya mallakan makamin nukiliya, sakamakon uranium ɗinta ya riga ya kai ton ɗin da ake buƙata ya kai kafin iya haɗa makamin nukiliya. Ya riga ya kai, ta ce awa 24 kawai ya ishe ta ta mallaka makamin nukiliya a duniya. Don haka kar a ma ce za a takura mata ta ce za ta mallaka. To wannan abu da wannan magana da ta yi ya tabbatar da ya tsoratar da ƙasar Isra'ila, saboda idan Isra'ila ta ji ƙasar Iran tana maganar mallaka makamin nukiliya, hanjinta kaɗawa yake yi. Gani take kaman kullum fa idan Iran ta mallaka makamin nukiliya, Iran za ta iya harba mata, saboda ta san irin tsanan da ƙasan Iran ta yi mata. Ta tabbata cewa ita kaɗai ne matsalar Middle East gaba ɗaya. To ta tabbata cewa idan Isra'ila ta yi wasa, Iran da za ta kawo ƙarshen ta. In Isra'ila ta yi wasa, Iran da ta tanta. Kuma duk wani ido da kwaɗayi da suke da man fetur ɗin ƙasan da wannan da man fetur ɗin ƙasan Iran, to Iran fa na mallakar makamin nukiliya ya zama musu haramun a wajen su, don ba za su iya taɓa wannan abin ba. Ba abin da za su iya. Yanda aka ga Pakistan aka ƙyale ta, haka ita ma ɗin za a ganta a ƙyale ta. Yanda ne aka ga Pakistan aka ƙyale ta ta ci gashin kanta, to haka ita ma Iran dole za a ƙyale ta in ta mallaka wannan makamin. Ni inda ni ne supreme leader na ƙasan Iran, to wallahi sai na mallake shi. Duk wani abu da suka gama yi tun kwanaki suke sun lalata sun yi meye, ashe Iran ta riga ta ma ɗauke wannan abin tun kafin a kawo harin. Ta samu bayanan sirri, ta ɗauke wannan uranium ɗin, makamashin nan, ta bar wannan wajen da shi. Yanzu ta ce a ƙasar awa 24 za ta iya mallakan shi, kwana ɗaya kawai za ta mallake shi. In aka ci da matsa mata nan ba kuma za ta aikata shi a aikace. Lallai kan wannan magana zai girgiza ƙasar Amerika.
Rasha ta ƙara gargaɗan Amerika, inda ta sanar mata da cewa fa Amerika idan ta kuskura ta ƙara sa hannu a cikin yaƙin da ke tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, to tabbas yaƙin zai koma hannunta. Lokaci yayi da ya kamata Amerika ta ƙyale Isra'ila ta girba abin da ta shuka da kanta. Watan kowa ya sani a wannan lokacin ƙasan Isra'ila, Benjamin Netanyahu ne yana ta faman ziga shugaban ƙasar Amerika ya kai mawa ƙasar Iran hari a cikin wannan 'yan tsukin kwanakin nan. Gab suke da su kai hari cikin ƙasar Iran, kuma harin nan da ake so a kai ba wai ƙasar Isra'ila bai take so ta kai, a'a, Amerika ne za ta fara kai wannan hari din. Shi yasa ai wannan lokacin suka matso ma ƙasar Iran da wannan zanga-zangan da suka shirya ba samu nasara ba.
Kuma sannan sai ƙara tura mata 'yan ta'adda a cikin ƙasanta, suka tura su a cikin taron 'yan zanga-zanga. Duk da haka ba su samu nasara ba. A yanzu sai Amerika ta fake da cewa za ta taimaka 'yan zanga-zanga, lalle lalle za ta kai mawa Iran hari. To duk a wannan tsukin lokacin ake sa a yi wannan abubuwa din. A yanzu dai Rasha ta gaya ma ƙasar Amerika cewa kar ta kuskure ta kai ma Iran hari, dan in ta kai ma Iran hari, yaƙi zai koma hannunta, yaƙi zai fita daga hannun ƙasan Iran da Amerika, yaƙi zai koma tsakanin Rasha da Amerika. Da haka kai ya kuskura ya ce zai kai wannan hari din cikin ƙasan Iran, kawai ya ƙyale Iran da ita da Isra'ila su fafata tsakanin su, dan ya tabbata cewa Iran da tafi ƙarfin Isra'ila. Ba abinda Isra'ila za ta iya mawa ƙasar Iran. Shi yasa ya ce a kyala ƙasan Isra'ila ta girba abin da ta shuka da kanta, wata ta ɗanɗana kuɗanta da kanta, ya ita ta fara tsokano ƙasan Iran. To da haka a ƙyale su su biyu ko su fafata. Ni ma dai abin da na gani kenan, a ƙyale ƙasashen nan su biyu su fafata kamar yadda suka fafata na kwana 12, kawai a zira masu ido, a ba su fili, kawai a goge raini, shikenan. In aka goge raini, duk wanda aka kai ƙasa, to babu wanda zai ƙara ɗaga ma wani yatsa, ko babu wanda zai ƙara turo ma wani munafunci. Kawai a ƙyale su su guga kawai.